Kana da shekara 40, sai wata yarinya shekara 15 ta ce ku kana da 45 tana so ta aure ka. Kai sai ka ce, a to ai shikenan, soyayya ba haramun ba ne, halal ne, sai ka aure ta. Bayan shekara 15 bayan aurenta, lokacin take shekara 30, kai ka dora akan shekara 60, na ƙara shekara 10 kana shekara 70. A lokacin kila take ƙoƙarin ta kai shekara 40. Ko a babin zamantakewar rayuwa ka kalli abun, akwai yiwuwar a samu damuwa, akwai yiwuwar a samu damuwa. Saboda haka wannan wani abu ne kamar na yayi, kamar da na gaya maka, yanzu social media ita ce take controlling zukatan matasa. Saboda haka matasa suna kan social media, ana yayin wani abu shi whoop. Saboda haka kawai sai mutane suke ɗauka shi kamar wani abu na yayi. Shi kuma aure girmansa da muhimmancinsa ya fi ƙarfin haka. Wanda suka yi aure da ilimi, suka yi aure da maturity, suka yi aure da hankali, yaya suka kare da aure? Balantana ko mutumin da ya ɗauko matsalar babba daga cikin matsalolin aure kawo wa kansa. Kuma kamar da nake faɗa, aure, rayuwa aure rayuwa ce take buƙatar mutum ya yi ta da shari'a, ya yi ta da hankalinsa, ya yi ta da wayansa, ya yi ta da tunaninsa, ya yi ta da duk wasu dabaru da zai yi. Saboda akwai lokacin da in ka ce za ka Nana kewa halal ko haram, sai ka sha wuya. Saboda lokacin sai ka zama mai hankali. Sai ka auna, ka auna, abun nan halal ne, idan aka je aka dawo zai sha wuya a cikinsa.
To shi kenan, tunda halal aka ce, ba a ce mai wajibi ba, to sai ka bar shi, sai ka ɗauko wani halal ɗin da ya fi shi sauƙi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.